Shu'umin Namiji, littafi na 9. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabin mu, annabi rahama, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da wanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa tashar kiyama. Littafin Shu'umin Namiji, littafi na 9. A littafin da ya gabata, littafi na 8, mun dakata ne daidai inda ya cutar da rayuwa ta Kausar. Ashe haka soyayya take? Rama alkhairi da cuta? Ashe haka duniya take cike da azzaluman bayi? Me yasa yayi min haka Kausar? Mai na masa? Ya ruguza min duk wani farin cikin rayuwata. Wayyo Allah Kausar, ki karɓi wukan nan ki kashe ni da shi ko da zan samu sauƙi da salama a cikin zuciyata. Zara ta ƙare magana tana mai miƙo ma Kausar wata wuƙa da ke aje a gefenta. A littafin da ya gabata a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Matsanancin kuka Kausar ɗin ta sanya haɗe da jawo Zaran jikinta ta rungumo ta kam, kuka suka shiga yi. Bilhaƙi da gaskiya babu mai lallashin ɗan uwansa a cikinsu. Kuka suka shiga yi babu ma mai lallashin ɗan uwan nasa. Da ƙyar dai Husnan ta iya tsagaita kukan nata haɗe da daidaita natsuwarta, duk da cewa zuciyarta bata daina bugawa ba. Tamkar ‘yar uwa ta jini haka ta ɗauki Zara a rayuwarta, saboda haka duk wani abu da ya faru da Zara tamkar ma da ita ya faru, domin kuwa abokin kuka shi ake gaya wa mutuwa. Wannan abotar tasu ta samo asali ne tun suna yara, haka kuma sun ƙulla abotar nasu cikin gaskiya da yarda da juna, babu cin amanan juna. Ba zan ce miki ki daina kuka ba, Zara, domin dai idan na ce miki haka ban yi miki adalci ba, sai dai zan sake tunatar da ke cewa akwai sarkin sarakuna mai tausayi ga bayinsa, mai amsa addu'an bayinsa, mai basu, mai kuma hana su. Shi isasshe akan dukkan komai, yana ji kuma yana gani, sannan kuma shi ya wanzar da faruwar haka a gare ki. Tun kafin ya halicce ki ya tsara cewa hakan zai faru a kanki. Kada ki yi jayayya Zara, domin dai ko babu wani bawa a duniya da ya isa ruguza tsarin Allah. Allah baya bacci, yana sane da wanda suka yi cuta da kuma wanda aka cuta. Zai fi kyau ki miƙa al'amuranki gare shi. Haƙiƙa na san cewa abin da zai yi miki abu ne mafi matsananciyar ciwo a cikin zuciya, a cikin rayuwar ƴa mace, amma kash, kashe kai ko ki ce a kashe ki ba naki ba ne Zara. Rungumar ƙaddara ita tafi dacewa da ke. Haƙiƙa na san cewa har gaban abada ba za ki manta ba, amma ina so ki ɗauki ƙaddarar ki, ki miƙa wa Allah lamuranki. Da sannu za ki ga sakayya. Ke ba jahila ba ce da iliminki na addini da na zamani. Saboda haka ina so ki yi amfani da wannan ilimin naki wajen ɗaukar ƙaddarar ki a hannu bibbiyu. Kada ki ce na faɗi haka ne don kawai ba na son ki. Wallahi ina son ki ƙawata, ina jin ki tamkar jini a jikina. Kawai dai hakan shine mafita. Husna ta yi magana cikin tsananin tausayawa 'yar uwar tata. Yayin da ruwan hawaye suka gama wanke fuskar tata, a hankali Zaran ta ɗago idanuwanta da suka yi jajir tamkar an watsa mata barkono. Ta kalli Husna sosai, maganar Husna ya daki zuciyarta, sai dai ya zame mata dole ta shiga kuncin rayuwa. Da a ce za ta buɗe wa mutane ƙirji su ga cikin zuciyarta, to tabbas da ta yi hakan, domin ta san duk wanda ya ga ciwon da ke mamaye da zuciyarta to tabbas dole ne zai koka mata, domin dai ko wani irin danƙararren ciwo ne ya baibaye zuciyarta wanda bata san ranar da zai warke ba har gaban abada. Ashe babban kuskuren ɗaukar soyayyarka ka ba ma wanda ya fi ka. Ashe babban kuskure ne. Wane ne, menene aibuna dan na fito a mace? Me maza suka ɗauki mata ne? Ashe dan kana talaka shi kenan kai ba komai ba ne? Ba ka kuma da ‘yanci? Ya Allah ka taimaka min. Ya keta min haddina da ƙarfin tsiya, ya nuna min ƙarfi da kuma fifiko, duk da dan dai kawai ina ‘ya mace. Me yasa, me yasa, me yasa ya tsallake dukkanin mata ya zo kaina, ni daban da kowa sai Allah? Na yi masa kuka, na yi masa magiya, na roƙe shi, amma ya toshe kunnuwansa, ya cire duk wani imaninsa, ya cutar da rayuwata. Ki gaya min me laifina dan na fita cikin hayyacina. Ki faɗa min, shin ban cancanci in yi haɗiye zuciya ma in mutu ba? Fyaɗe, fyaɗe fa yi min Husna. Zara ta faɗi magana ne cikin matsananciyar kuka. Duk yanda Husnan ta so ta sake danne zuciyarta kasawa ta yi, kawai sai ta sake sakin kuka haɗe da rungume Zara kam a cikin jikinta. Sai da suka yi kuka sosai kafin nan suka soma sakin ajiyar zuciya. Take zuciyar Husnan ta yi sanyi, amma banda ta Zara, domin dai babu wani sanyi da ya rage wa zuciyar Zara. A hankali Husnan ta shiga shafa bayan Zaran wacce har yanzu sheshekan kuka take. Ki tsaida da kukan ki Zara, kuka baya maganin komai sai dai ya sanya miki ciwon kai. Addu'a ita kaɗai ce magani. Na san ki Zara, ina kuma da yaƙini cewa ba ke kika kai kanki ba, kuma ki kai kukanki ga Allah, ki jira ni ina zuwa.
Husna ta faɗa tana mai miƙewa tsaye. Kai tsaye ficewa ta yi daga ɗakin yayin da Zaran ta faɗa kan katifa ta ci gaba da kukanta. Mintuna kaɗan Husna ta shigo ɗakin, hannunta riƙe da wasu magunguna da likitan ya kawo wa Zara wanda ta karɓa a wajen Inna. Ledan da ta shigo da shi ta jawo haɗe da ƙarasowa wajen Zara tamkar ‘yar uwanta. Hakan Husna ta jawo Zara jikinta cike da tausayi haɗe da rauni ta ce, "Ki daina kuka don Allah Zara, kin ga ko na kin ga na taho miki da abinci da kika fi so ma, kin gani shinkafa da kifi, kin gan shi? Momi ce ta dafa ma da hannunta, kin ji? Karɓi." Husnan ta ƙare magana tana mai buɗewa ita ‘yar uwar ta wani kula wanda ta ciro a cikin leda da ta zo da shi. Na san baki ci komai ba, kuma ko da na ce ma ki ci ma, ce min zaki kin ƙoshi, amma dan Allah ki ci ko kaɗan ne zan ji daɗi, kin ji Zara? Baki da kowa sai Allah, amma kada ki manta ni da ke tamkar gudan jini muke, damuwarki damuwa ta ce. Husna tana faɗa tana mai zub da ƙwallonta, alamar ta shiga damuwa ita ma. Kallon ta Zaran ta shiga yi take kuma zuciyarta ta karye, sai kawai dai ta faɗa jikin Husnan ta shiga sauƙi ajiyan zuciya. Cike da lallami Husnan ta shiga ba wa Zara shinkafa da kifin da ta dawo, duk da cewa maɗaci ya ma fi abincin daɗi a bakinta, amma haka nan ta daure take ci, ba don komai ba sai don Husnan ta cancanci ta yi mata komai a rayuwarta. Ita ce mace ta farko da ta fara bata kyakkyawan kulawa wanda tun abun nan da ya faru da ita babu wanda ya taɓa bata sai likita, shine ya bata kulawa kuma yake bata baki. Duk da cewa bata wani ci mai yawa ba, amma zai yi mata amfani, domin dai kuwa cikinta ya jima ma ba a sa mishi komai ba a cikin shi. Husna na gama cin abincin. Husna tana gama bata abincin ta ɗauka musu Alƙur'ani guda biyu, miƙa Zara ɗaya ta yi, haɗe da buɗe mata fejin farko, ce mata ta yi su karanta a tare. Duk da cewa da ƙyar muryar ta yake fita, amma sosai ta yi ƙoƙari wajen karanta Alƙur'ani mai girma. Babu abun da ya gagari Allah, Alƙur'ani littafi ne mai cike da tarin haske, yana wanke zuciyar mai karanta shi, yana sanya natsuwa ga ma'aboci karanta shi. Take kuncin da ke makale a cikin zuciyar Zara ya soma ragewa. Suna cikin karatun wani irin bacci yayi gaba da ita. Take ta kwanta wajen tawoyin baccinta. Murmushi kawai Husnan ta yi haɗe da ɗaukar Alƙur'anin da ke riƙe a hannun Zaran ta ajiye a gefe. Ka yafe mata ya Allah, domin na san tsananin tashin hankali da damuwa su suka yi tasiri a cikin zuciyarta wajen mantar da ita kai kukanta gare ka. Wajen mantar da ita kai kukanka gare ka. Kai kukanta gare ka. Ya Allah, Husna ta faɗa tana mai kallon sama, gudun ma kada ta tashi Zara a bacci, ya sanya ta soma karatun nata ƙasa-ƙasa. To, ƙawaye, nasihata a gare ku, ba wai nishaɗantarwa shine kawai amfanin ku ba, ku mata ne kuma ku ƙawayen juna ne, yana da kyau ku ƙaunaci junanku, tsegumi, ƙyashi, baƙin ciki, hasada, duk ba naku ba ne, kamar yadda aka ce ciwon ƴa mace to na ƴa mace. Yana da kyau ku ɗauki wannan hakan da matuƙar muhimmanci. Dukanku za ku so a ce mun samu ƙawa kamar Husna, ku mata kenan. To amma ta yaya? Ta yaya za ku samu ƙawa kamar Husna? Dole ne fa ku tsarkake zuciyoyinku, ku daina ma wa junanku ƙyashi da hasada, ku daina ba wa junanku mugayen shawara, ku daina zuga wasunku su kai kansu zuwa ga halaka. Kada ku ɓata ko kuma ku ba ma ko kuma ki ba ma ƙawarki gurguwar shawara wanda zai cutar da ita, ko ke kaɗai ko ku da yawa, wai don kawai ta kawo kanta gare ku ko gare ki domin dai ki ba ta shawara. Kada ki zuga ta akan cewa ta aikata ɓarna. Idan har ba za ki faɗa mata alkhairi ba, to kada ki faɗa mata sharri. Dukkaninku mata ne, kuma dukkaninku zuciyoyinku suna da rauni. Ku yarda da duk damuwarku kuma ku yi ƙoƙari ku ga kun magance ta ta hanyar da ta dace. Tun da har kika kalli ta kawo miki buƙatar ki, tabbas ta yarda da ke saboda kun yi shekara da shekaru kuna tare. Hakan yasa ta ɗauki duk wani sirrinta ta zazzage miki. Me yasa? Me yasa ta yi miki haka? Shi yasa ta yarda da ke, yasa ta yarda har ma za ta faɗa miki damuwanta. Me yasa ta yi haka? Saboda ta ɗauke ki ne a ‘yar uwa. Tunda ta sanar da ke duk wani sirrinta, me ya kamata ki ke? Sai ki riƙe mata amana, ki tsare mata sirrinta, amma sai ki je kina tona mata asiri a wajen mutanen duniya. Idan kika yi haka kin cancanci a kira ki da sunan ƙawa kuwa? Me yasa ma kuka ɓata kanku ne? Kuka kasance ba kwa da sirrikan, ba kwa riƙe sirrikan junanku wasunku. Kun rarraba kawunanku, kun haɗa kawunanku faɗa da junanku saboda ba kwa iya riƙe sirrin junanku. Kuma ba kwa so ‘yan uwanku su ƙaru ko kuma su samu buɗe, sai ma ku ɗauki hasada ku ɗaura. Yana da kyau ku riƙe abotarku da kyau, domin dai a matsayinku na mata idan ba ku yi abota da juna mai kyau ba, to waye ko zai yi abota? Da maza za ku yi abota ne?
Su da ba su san ma yadda za su magance muku matsalolinku na mata ba. Babu namiji da ya san cikakkiyar matsalar mace sai ɗaiɗaiku daga cikin maza. Sirrin mace fa sai ya mace ‘yar uwarta. Please sister, dan Allah ku yi haƙuri, ku yi ƙoƙari wurin gyara zuciyoyinku domin dai ku kasance abokai na ƙwarai masu rufawa junanku asiri. Hakan shine zai taimaki al'umman da muke rayuwa a cikinta a yanzu. Saboda haka wannan shawara ce, ba umarni na baku ba, ga wanda ya ji bai ji daɗi ba ku yafe mini. Bana da daman faɗa muku a ko'ina sai ta irin wannan damammaki shine kaɗai hanyar da ya dace na sanar da ku abin da nake kallon kamar zai amfane mu baki ɗaya, saboda gyaran ku, in ce kyautata rayuwarku, ko in ce kyawun rayuwarku tamkar kyawun rayuwar duniya ne baki ɗaya. Saboda haka mu wuce kai tsaye a cikin labarinmu, ina nufin mu dawo cikin labarinmu. Zaune yake a katafaren wajen shaƙatawa da ke farfajiyar gidan, sanye yake da riga da wando na jamfa har da ma hulansa. Ba kaɗan ba ya yi kyau kasancewarsa matashi mai jini a jika, sannan kuma dama akwai kyau ɗin, tubarakallah. Wayarsa ce kiran iPhone X Max riƙe a hannunsa, yana faman latsawa, da kuma dukkanin alama abu mai muhimmanci yake yi. Ƙamshin turarensa ya fara cika hancinsa. A hankali ya ɗago kansa ya kai dubansa zuwa gare ta. San in ƙamshin turarenta ya fara cika hancinsa. A hankali ya ɗago kansa ya kai dubansa zuwa gare ta, sanye take da doguwar rigarta na atamfa wanda ya kama jikinta sosai, yayin da ta sakala wani ɗan ƙaramin voile a wuyanta. Babu laifi ta yi kyau tun da dama kyakkyawa ce ita, masha Allah. Cike takun ƙasaita hankali ta ƙaraso wajen da yake zaune, bakinta ɗauke da sallama. Amsa mata sallaman yayi yana mai ɗauke idanuwansa daga gare ta, domin dai komai na jikinta a bayyane yake a fili. Kujerar da ke kusa da shi ta ja, ta zauna cikin sauya murya ta ce, "Barka da zuwa jarumina." Kai kawai ya ɗaga mata alamar ya ji abin da ta ce ba tare da ya kuma kallonta ba. Sake lanƙwasa murya ta yi ta kuma cewa, "Ya kamata fa mu isa falon baƙi ai. Sai nake ga kamar ma zaman mu a nan bai yi ba. Ka san fa kai mai daraja ne, bai dace ma a ce na barka a nan ba." Ta ƙare magana tana mai kaɗa idanuwanta alamar yanga. "Ina ganin nan ɗin ma yayi, ba sai ma mun shiga ciki ba." Dr. Sadiq ɗin ya faɗa yana mai gyara zamansa. Harara Zabba'u ta ɓalla masa ƙasa-ƙasa ba tare da ya gani ba. A zuciyarta kuwa cewa ta yi, "In ban da ma Allah ya ɗiga min soyayyarka a cikin zuciyata, da mai ma zai sanya ni tsayawa ma har ma ka wulaƙanta ni?" Ɗago da kansa ya kalle ta cikin muryar daƙewa ce, "Ni zan wuce." "Haba ya Sadiq, me yasa ma kake min haka ne wai? Ko minti 30 fa baka yi fa zuwa ba. Baka yi da zuwa ba, amma kuma wai kake ce min zaka tafi." Ta ƙare magana tana kwaɓe fuska tamkar ma wata ƙaramar yarinya. Ko kaɗan kuma hakan bai mata kyau ba, domin dai kuwa shekarunta ya wuce abin da take ƙoƙarin aikatawa. Hannu ya sanya a cikin aljihu ya ciro kuɗi, aje mata ya akan tebul ɗin da ke gabansu, haɗe da tashi tsaye soma tafiya. Ganin hakan ya sa Zabba'u ta ɓata fuska cike da ƙuncin zuciya ta rufa masa baya. Mai gadi na buɗe masa gida fice da motarsa. Zabba'u na ganin fitansa ta saki tsaki cike da takaici. Waya ce kamar ita babbar yarinya da maza suke mararin ma samunta, amma wai ita wani ke wulakantawa. Kwashe kuɗin da ya aje mata akan tebul ta yi haɗe da saka kai ta shige wata cikin asalin gida. Zara kuwa ba ita ta farka daga wannan bacci da take yi ba ɗazun sai ƙarfe 6 na yamma. Lokacin ana ta kiraye-kirayen sallar magariba, har zuwa lokacin ma kuma Kausar tana nan ma bata tafi ba. Ko da ta tashi a baccin ji ta yi gaba ɗaya ta yi saka yau da ita. A cikin kaso 100 na kunci da damuwarta babu ko kaso 30. Allahu akbar, haƙiƙa karatun Alƙur'ani waraka ce ga duk wani damuwar zuciya har ma da ta rayuwa. Matsowa kusa da ita Husnan ta sake yi cike da tausayawa ta kuma kama duka hannayenta biyu. "Ba zan gajiya da faɗa miki ba Zara. Yin imani da ƙaddara mai kyau ko mara kyau shi ake so ga kowane musulmin ƙwarai, kuma Allah baya ɗaurawa bawa abun da ba zai iya ba. Idan kika ƙara haƙuri kika ɗauki ƙaddararki, to ina mai tabbatar miki da zaki samu kyakkyawan sakamako a wajen Allah. Haƙiƙa na san zai ya cutar da rayuwarki, amma Allah ba zai bar shi ba. Da sannu Allah zai saka miki. Ki min alƙawari ba za ki na yawan ta yin kuka ba, sannan ba za ki na yawan sanya damuwa a cikin ranki ba. Duk da na san hakan abu ne mawuyaci, amma idan kika daure za ki iya, sannan kuma kuka baya maganin damuwa. Karatun Alƙur'ani kaɗai shi za ki riƙa, insha Allahu damuwarki za ta gushe. Sannan kuma kin yi kuskure Zara, kin bari tarin damuwar da kika shiga ya hana ki kai kukanki ga Allah. Kin manta shine mai kowa kuma mai komai? Dan Allah Zara, ki min alƙawarin cewa za ki rage sanya kanki a cikin damuwa. Duk sanda wani tunanin yake shirin zuwa miki, to ki gaggauta ɗaukar littafi mai tsarki ki karanta, hakan zai sanyaya miki zuciya." Husna ta yi maganar cikin Lumana da kuma son sayawa ‘yar uwar ta ƙwarin gwiwa. Ban san me zan ce miki ba Husna, amma haƙiƙa kin wuce ƙawa, ke ‘yar uwata ce, kuma ko da a cikin ‘yan uwana ke ɗin ta daban ce. Na yi miki alƙawarin cewa zan mai da komai nawa ga Allah. Haƙiƙa rayuwata tana cikin ƙunci da kuma baƙin ciki, amma na san babu abun da ya gagari Allah, kuma da sannu rayuwata za ta yi haske. Duk daban da tabbacin hakan. Hawaye ne kawai ke tsiyaya daga idanuwan Zara, domin sosai take jin ciwon abun da zai ɗinye mata. Yanzu ta yarda cewa dama haka Allah ya tsara mata, kuma za ta rungumi ƙaddararta har Allah ya kawo mata mutuwarta. Amma duk duniya ba ta taɓa jin matsananciyar tsana, tsana mai suna tsana ga kowa bayan Zaid. A yanzu ta daina jin tsanan namiji, amma Zaid. Sosai suna ta bawa Zara shawara masu amfani wanda za su taimaka wajen cire ta a wannan damuwa. Sai dai aƙalla sallan isha kafin direban gidan sosunan ɗin ya zo ya ɗauke ta a gidansu ta yi sallah. Tiryan tiryan Babba ya ɗebi ƙafa har ofishin Alhaji Umar. Gaba ɗaya abun da ya faru da Zara Babba ya kwashe ya faɗa masa. Ba kaɗan ba hankalin Alhaji Umar ya tashi, domin dai kuwa shi Zara tamkar ya ɗauke ta, saboda mahaifinta ya yi masa taimako sosai. Cikin faɗa da hargowa Alhaji Umar ke cewa zai kai kitsin kotu. Saurin dakatar da shi Babba haɗe da ya gyara zama. Ban baki Babba ya shiga yi wa Alhaji Umar akan cewa kada ya kai kes ɗin kotu, domin dai kuwa yaron ya fi ƙarfin su, sannan kuma idan har aka kai kes ɗin kotu to fa sunan Zara ne zai sake ɓaci, wanda ba su san ma an mata fyaɗe ba za su sani, sannan kuma za ta rasa mijin aure, domin wasu za su ce ba fyaɗe aka mata ba, ita ta kai kanta, kuma dole su za su kwana a ciki domin ba sa da kuɗi. A yanzu yadda rayuwar duniyar nan take, mai kuɗi shine sarki, kuma mai kuɗi shi kaɗai ne mutum, haka wasu suka ɗauka. Ko shari'a ake, mai kuɗi shi yake yin nasara. Sosai jikin Alhaji Umar ya yi sanyi, domin dai kuwa tabbas maganganun da Babba ya faɗa haka yake, kuma ya san duk kuɗinsa bai isa ya ja da wanda suka fi shi ba, domin dai shi ɗan ƙaramin mai arziki ne akan wasu. A hankali yake tafiya da motarsa har ya kawo ƙofar gidan. Daidai tsayuwar motar tasa Babba ya fito daga cikin gidan. Cikin hanzari ya karaso inda motar Dr. Sadiq ɗin take fake. "A likita, kai ne da yammacin nan haka?" Babba ya faɗa fuska cike da annuri. "Eh wallahi ni ne Babba, tun safe ma na so zuwa. To aikin ne min yawa." Dr. Sadiq ɗin ya faɗa yana mai ƙoƙarin fitowa daga cikin motar tasa. "To mu je na yi maka iso zuwa cikin gidan ko? Ai kuwa mutumiyar taka tana can mata kulle kanta a ɗaki tana ta karatu." "Karatu kuma Babba? Ba dai ta dawo normal ba?" Dr. Sadiq ya tambaye babban cikin jin daɗi da kuma sakin fuska, domin har ya ɗan ji sanyi a cikin zuciyarsa fa daga jin maganan Babba. "Ƙwarai kuwa likita, ai yanzu duk wannan hargowan kukan ta daina shi," Babba ya faɗa dai sanda suka kawo cikin gida. Da fara'a innan ta tarbi Dr. Sadiq, haɗe da baje masa tabarma a ɗan madaidaicin tsakiyar gidan nasu, shi ma cike da mutuntawa kuma da darajawa ya gaida ta. Bayan sun gama gaisawa ne ke tambayar ko dai Zaran tana shan magungunan ta. Take nan tana ta ce ai ya biyo ta ta yi masa ya biyo ta ma ta yi masa iso zuwa ɗakin Zaran. Babu musu ya bi bayan inna, duk da cewa ya san hakan bai dace ba, amma baya da wani zaɓi sai hakan, domin dai ko shi ma yana son ganin ta a lokacin. Zaune take akan katifa yayin da hannunta ke ɗauke da wani ɗan ƙaramin Alƙur'ani mai girma tana karantawa ƙasa-ƙasa. A hankali ta ɗago kanta jin muryan inna a bakin ƙofa, kamar ma ɗakin take so ta shiga. "Shigo mana likita," innan ta faɗa tana mai wangale ɗan labulen ɗakin. Yana shiga cikin ɗakin Zara ta miƙe zumbur daga zaunen da take, take jikinta ya soma rawa. Ganin yadda yanayinta ya sauya lokaci ɗaya ya sa Dr. Sadiq ɗin tsayawa cak a inda yake, yana mai ƙare ma ɗakin kallo. Kallo ɗaya ya ma wa idanuwan ta ya fahimci cewa ta yi kuka fa, take ji ma babu daɗi a zuciyarsa. "Zara," ya kira sunanta cikin muryar natsuwa. Kasa amsa masa ta yi, sai ma kau da kanta gefe da ta yi tana mai runtse idanuwanta, domin dai kuwa sosai likitan yake mata yanayi da zai. Cikin muryar natsuwa ya kuma cewa, "Ki fito waje, ina son magana da ke." Yana kai ƙarshen zancen nasa ya juya ya fice daga ɗakin nata. Tun suna sa ran fitowar Zara har dai ya cire rai, domin dai ko babu alaman ma za ta fito ɗin. Daga ƙarshe dai kayan marmari da kuma sauran magungunan da ya taho mata da shi sai Baffa ya bawa ya ce a bata. Saboda ya fahimci ba ta son damuwa kuma ya fuskanci cewa tana matuƙar tsoronsa.
Bai kuma san ma dalilin tsoron nashi ba. Tana jin ƙaran tafiyar motar tasa ta sauke da nauyin ajiyar zuciya, hakanan duk sanda ma ta kalle shi take jin faɗuwar gaba. Shigowar Inna cikin ɗakin shi yayi sanadiyan natsuwarta da kuma dawo da tunaninta. Katuwar ledan da Dr. Sadiq ya kawo wanda yake cike da kayan marmari Inna ta aje mata haɗe da watsa mata harara game da yin tsaki ta fice daga cikin ɗakin, domin yanzu gaba ɗaya tsananin haushin Zaran ma take ji. Ko kallon ledan da ke Zara ma bata yi ba, ballantana ma ta duba me a ciki, domin ita kam yanzu an sha ta kuma ta warke, ko kuma mu ce ma bata warke ba. Don haka babu wani ɗa namiji da ya isa ya sake yaudaranta da wani abu, babu kuma wani ɗa namiji da za su sake amincewa da shi a iya tsawon rayuwarta. Ta san cewa ingancin rayuwa ya riga ya ɗaga mata, ko in ce ya riga da ya ƙare mata, domin dai kuwa ta san cewa babu wani ɗa namiji da zai aure ta, bayan ya san cewa ma zai ya riga da ya yi fata-fata da ita, ya keta mata rigar mutunci. To, New York City. Gudu sosai motar ta sake a kan titi tamkar za ta tashi sama, yayin da jami'an tsaron da ke tsaron titi suka ta yi masa magana amma baya ko sauraron su. Kai tsaye katafaren gidansa da ke cikin New York din ya nufa. Tun daga fitowarsa a cikin motar za ka gane cewa a matuƙar buge yake, domin dai kuwa sai haɗa hanya yake, ga kuwa zungureriyar kwalbar giya da ke riƙe a hannunsa. Yana shiga cikin katafaren falon nasa ya faɗa kan kujera haɗe da lumshe idanuwansa. "Mai Zara," ya kira sunanta cikin wani sweet voice ɗinsa, sannan kuma cikin yanayi mai nuni da cewa mutum yana cikin shauƙi. Da ƙyar ya iya miƙewa ya kai kansa zuwa ɗaki. Yana shiga cikin bedroom kai tsaye ya wuce bathroom, sai da ya amayar da gaba ɗaya giyan da ya sha kafin nan ya samu natsuwa. Amma duk da haka mayan giyan nan bai gama sakin shi ba. Buɗe durowansa ya yi haɗe da fiddo wani ɗan ƙaramin ƙaton hoto wanda gaba ɗayansa aka rufe shi da gilas mai ma'ana, ma'ana dai aka yi masa gidan gilas. Ba hoton kowa bane face hoton kyakkyawan fuskar Zara tana murmushinta mai burgewa. Murmushi ya haɗe da manna hoton a saitin bakinsa ya masa kiss. Cikin unique voice ɗinsa ya ce, "Ina kewarki, mai zumata, hakika ke ɗin ta daban ce. Very soon ina nan dawowa gare ki, har yanzu sha'awarki bata sake ni ba. Ban ƙoshi da ke ba baby na, ki kula min da kanki, kin ji sweet Zara na?" Ya ƙare magana cike da tsananin shauƙi, domin dai kuwa wani irin feelings yake ji a game da Zaran. Ya rasa ma me yake damunsa akan Zara. A ƙa'idansa idan ya yi sex da mace sau ɗaya to baya sake waiwayanta har sai idan ma ita ta waiwaye shi. Nan ma sai ya ga dama yake amsa tayinta, amma yau gashi yana mugun kewar Zara saboda ya sha zumanta mai daɗin ɗanɗano. Har yanzu bai san menene so ba, sha'awa kawai ya sani, akan haka kuma ya dogara, kuma akan da yake rayuwa. Haka bacci ya ɗauki Zaid yana ta sambatu irin na mashaya yayin da yake rungume da hoton Zara kan kirjinsa. Yana ji tamkar Zaran ce da kanta ya runguma kirjinsa. Washe gari ba shine tashi ba sai ƙarfe 9 na safe. Salatu ya so mai cike da kuncin rai, san ma bai san me yasa yake makara a sallan asuba kwanan nan ba. Da ƙyar ya iya tashi ya shiga bathroom, domin dai gaba ɗaya ji yake jikinsa na masa ciwo, gashi kuma bai da ma time ɗin da zai yi gym. Wanka ya yi cikin mintuna ƙalilan, fitowa ya yi sanye da rigan wanka a jikinsa. A gurguje ya murza lotion a jikinsa haɗe da sanya hand dryer ya busar da gashin kansa. Wata baƙar jallabiya ya sanya haɗe da nufar inda darduma ke shimfiɗe, ya tada kabbaran sallah ko kunya baya ji. Yana idar da sallah ya buɗe ma'adanan cloth ɗinsa haɗe da zaro wasu riga da wando masu matuƙar kyawun gaske. Ko da ya sanya kayan sosai suka amshi jikinsa kasancewarsa mai kalar fari. Daga takalmi har belt har zuwa agogon da ke ɗaure a hannunsa kalar maroon gare shi. Haɗaɗɗiyar rigar suit maroon color ya ɗaura akan kayansa. Take ya fito da asalin Zaid ɗinsa, wato abun nan nashi. Haƙiƙa Zaid kyakkyawa ne kuma cikakken namiji da ya isa ɗaukar hankali kowace irin mace a faɗin duniyan nan. Haƙiƙa Zaid yana da kyakkyawar sura irin ta cikakkun maza, haka kuma yana da matuƙar burgewan abubuwa da Zaid ke da su na burgewa suna da tarin yawa, tamkar yadda ma'anar sunansa ke da tarin yawa. Shi kansa ya san yayi kyau sosai, babu kuma abun da ke tashi a jikinsa sai tashin ƙamshi mai sanya natsuwa da kuma sanya shauƙi. Al'adarsa ce kullum kafin ya fita sai ya ba wa hoton ta kyakkyawan sumba, wato kiss. To yau ma hakan ce ta kasance, domin wannan hoton nata ya ɗauka ya manna mata, ya manna ma daidai bakinta kiss, haɗe da maida shi ya aje. Kai tsaye ya fice daga cikin ɗakin, ko sauraron kayan breakfast ma Da aka aje masa ma akan dining table ma bai yi ba, ya saka kai kawai ya fice daga cikin aljannar duniyan falon tasa. Yana fita ya shiga cikin motarsa, kai tsaye ya wuce babban hotel ɗin da za su gudanar da meeting, domin dai yau suna da gagarumin meeting. Zuwa yanzu gaba ɗaya duk an hallara a wajen, shi kaɗai kawai ake jira, domin shi ma ma'aikatansa ne za su yi meeting ɗin shi da su. Shi yasa suke jiran shi. To, Najeriya, yau kimanin sati guda kenan tun da Dr. Sadiq ya zo bai sake zuwa ba. Bangaren Zara kuwa sosai take samun sauƙi a cikin zuciyarta sakamakon karatun Alkur'ani mai girma da ta riƙe babu dare babu rana. Zuwa yanzu ta dangana komai nata, ta dangana shi ga Allah, ta san ko ba daɗe ko ba jima zai bi mata haƙƙinta. Zaune take a tsakiyar gidan nasu ta zuba uban tagumi, amma a zuciyarta karatu take yi. Inna ce ke shingiɗe a gefe tana koran sauro da suka addabe ta, kasancewar dare ya soma rufawa, domin dai kuwa har an idar da sallar magariba ma. Babba ne ya shigo cikin gidan fuskarsa ɗauke da fara'a. Inna ce kawai dai ta amsa masa sallama ma da yi. Kallon Zara yayi haɗe da cewa, "Tashi ki ɗauko hijabin ki, likita na jiran ki a waje." Wani irin mummunar faɗuwar gaba gabanta yayi, domin dai duk duniya a yanzu babu abin da zai ɗaga mata hankali kamar a ce wai wani na jiranta, wani na kiranta a waje. Sam ita kan ma ta gama cire ƙauna da sake zuwa kiran wani ɗa namiji. Ba ta ƙaunar ko da sake fita ne waje, ballantana har ta amsa kiran wani ɗa namiji. "Wai ba magana nake miki ba ne Zara, kin share ni kuma bayan kina jina?" Babba ya faɗa cikin faɗa faɗa. Kuka Zaran ta fashe da shi haɗe da ɗago idanuwanta ta kalli Babba cikin muryar kuka ta ce, "Babba, ka taimaka min dan Allah, wallahi ban son wani abu ya sake faruwa da rayuwata." Ikon Allah, malam, ka ji ta. Ko za ta sake barar mana da damar da muka samu na biyu? Oho, sai ka ce akan ta ma aka fara yin fyaɗe. Inna ta faɗa cikin ɗaga murya. Da gudu gudu Zara ta juya ta shige cikin ɗakin ta da faɗawa kan gado ta shiga rera kuka mai sauti. Ita kan ma bata san yadda za ta yi da rayuwarta ba, bata san ma wasu irin iyaye ba ne Baffa da Inna. Son zuciyarsu ta yi yawa, kansu kawai suka sani. Anya ko za su rabauta da rahamar Allah? Cutar da maraya abu ne wanda ba kyau, kuma sun sani, amma suke take sanin su. Ya Allah ka taimake ni, ta faɗa cikin muryar kuka. Banni da ita Salame, ni da ita ne. Ai ban zata ma fita, in ma ba za ta fita ba, shi zai shigo cikin gidan. Sai mu ga za ta hana ne? Babba ya ƙare magana yana mai nufar ƙofar fita ma daga cikin gidan, alamar zai shigo da shi. Dr. Sadiq ne tsaya jikin motarsa, ya sha sky blue ɗin shadda mai tashin ƙamshi. Babba ya fito fuska a sake, kai tsaye ya nufe shi. "Yauwa likita, ka iso? Sai ku yi magana cikin gida ko? Ka san mutum ne taka sai a hankali," Babba ya faɗa still washe da baki. Likita? Babu musu Dr. Sadiq ɗin ya rufa masa baya suka shiga cikin asalin gida. Yau dai a tsakiyar gidan ya zauna, duk da cewa babu yawancin haske a tsakiyar gidan, amma kan akwai hasken farin wata. "Wai Zara, ba za ki tashi ki je ba ne? Na ce miki gashi nan ya shigo har cikin gida. Dan Allah Zara, kada ki watsa min ƙasa ido. Ki dubi girman Allah, mutumin da ya miki sanda ma kike ciwon hauka. Dan Allah ki tashi ki je," Inna ta faɗa cikin lallami, saboda ta san cewa idan ta yi dole fa akwai matsala kuma zai iya jinta. "Ciwon hauka kuma Inna?" Zaran ta tambaye ta cike da mamaki, domin ita dai a saninta ba ta yi wani ciwon hauka ba, amma gashi wai an ce ta yi ciwon hauka. "Ƙwarai kuwa, ke dai tashi ki je kawai," Inna ta faɗa still cikin lallami, ba wai don ta so baka ta sanya hijabi ɗin ta haɗe da facewa ce ta fice daga cikin ɗakin. Kai, ai ni ca nake ta ɓace ne, ba ku ji na cewa ta ɓace ba, ashe ta fice ne. Kai, ni ɗin nan ma kan na iya azarbaɓi, kuma ma duk da haka ma ban je Uruguay ba. Oh, ya ma sunan ƙasar? New York. Kai, ka ji ni kuma tun ɗazu nake ta zuwa New York, na je na dawo, na je na dawo, kuma na ce ban je ba, ashe ma na manta ba New York nake so na ce ba, Francisco. Francisco ne ban je ba anti. Shi yasa nake ta wannan maganar. Duka duka a nan wurin zan dakata, sai mu haɗa a littafi na gaba, za ku ji yadda abubuwa suke kasancewa. Insha Allahu, lallai kan wannan abun kuma daga cikin kaso 8 fa ba mu yi ko kaso rabin duk cikin ɗaya ba fa. Kai, ba gaskiya ba ne da faɗa ba, akwai ɗan guntu guntun burbushin karya kaɗan, amma fa na ɗan tana ne ba, na ɗan tana ne kaɗan.